على محمد وعلى آله وصحبه وجنده. وأما القسم الثالث من الصبر فهو الصبر على أقدار الله المؤلمة، ومعناه أن يستسلم الإنسان لله فيما يقع عليه من البلاء والهموم والأسقام والمصائب، وألا يقابل ذلك بالتسخط والتضجر، فالله هو المتصرف بعباده كما يشاء، فلا أعراض عليه، له الملك وله الحمد، له الخلق وله الأمر، بيده الأمر وهو على كل شيء قدير. فالمؤمن يعلم أن البلاء لنزوله أسباب وحكم، بعضها ربما يعلمها العبد وبعضها قد لا يعلمها إلا الله، لا يعلمها إلا الله. والمؤمن يعلم أن لدفع البلاء ولرفعه أسبابا، من أعظمها لجوئه ودعاءه وتضرعه إلى مولاه. والمؤمن يعلم أن ما ينزله الله بعبده المؤمن رحمة وخيرا وحكمة ورفعة لدرجات وتكفيرا للسيئات، ولذلك يكون راضيا بما قدره الله، مسلما أمره إلى الله، مسلما أمره إلى الله، محتسبا الأجر وخلف من الله الكريم. قال الله تعالى: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana wata irin jarabta a cikin rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin wata ƙarshen ayar da ta sabko a cikin Alƙur'ani. Ƙarshen aya, aya ce mai girgiza mutane. Aya ce wadda ta she shamila, ta shiga cikin ayyukanmu gabaki ɗaya. Allah ya ce, ya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wattaqu, ku ji tsoron, yawman, wata irin rana, turja'una fihi ila Allah, wadda za ku koma gurin Ubangiji. Kowa ya tuna ranar da zai koma gurin Allah. Ka ji tsoron wannan ranar ya kai bawan Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Allah ya ce kuma a cika ma kowace rai abin da ta aikata. Tuna ranar da zaka koma gurin Allah. Wannan kadai ya ishe ka wa'azi, ya ishe ka kai falakas ka tashi in barci kake yi. Ka tuna ranar ta ƙarshe taka, ba ta tashin kiyama ba, taka ta ƙarshe wadda zaka mutu zaka koma ga Allah. Kuma ranar kiyama wadda za a cika ma kowa aikin ta, wahum la yuzlamun, alhali ba a zalunci kowa ba. Rayuwar duniya jarabta ce, rayuwar duniya ikhtibari ne, ana so ka ci jarrabawa. Mutum musibu suna iya samun shi a cikin kanshi, ko a cikin iyalin shi, ko a cikin wasu nau'i nau'i, cikin abokanan shi, cikin kayan shi, cikin kasuwar shi, dukkan musiba tana iya samun shi. Amma idan ya tuna, ya yi haƙuri, yana tuna ranar da zai koma zuwa ga Ubangiji, zai yi haƙuri ya dinga tsima lada daga gurin Ubangiji. Mumuni mai tunani shine idan kowace musiba ta same shi, zai tuna wannan musibai daga Allah ne, wannan musibai shi ya janyo ma kanshi, wannan musibai in yayi haƙuri a kanta zai samu ladanta kuma Allah ya ɗaga darajar shi. Domin Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, Allah ya yi rantsuwa ya ce wala nabluwannakum bi shay'in. Wallahi Allah ya rantse da Allah da kanshi, ya ce sai mun jarabce ku min al-khawfi, da abubuwa na tsoro, firgici da tsoro, ka rasa inda zaka sa ranka, kana tsoron kaza, kana tsoron kaza, kana tsoron kaza, wal ju'i, da yunwa, baka da abin da zaka ci, kikikaka ka rasa yanda zaka yi. Allah kiyaye mu. Wa naqasin min al-amwal, da ragowa daga cikin dukiyarku, asara, Allah zai jarabce ka da asara, ko kuma mine, wal anfus, ko jarabta a cikin kai, a dinga kashe mutane. Dukkan wannan musiba ce ta rayuwa. Wasamarat, kuma da ɗiyan itace, kayan gona su yi ƙaranci, jarabta ce daga gurin Allah. Amma dukkan wannan abin da Allah ya zana, ko da ɗayansu ya ka zo muku, wa bashiris sabirin, sai Allah ya ce ma annabin shi ka ba masu haƙuri albashir. Albashir zaka ba shi, su wane ne masu haƙuri? Alladina idza asabatuhum musiba, su ne ko da yaushe ɗaya daga cikin musibin nan ta same su, qalu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji magana da suke faɗi, inna lillahi, mu daga Allah muka zo, wa inna ilaihi raji'un, kuma gare shi za mu koma.
Saboda haka ko tuntuɓe kai cewa zaka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da ya zo maka a cikin rayuwarka ya sosa maka rai ba daɗi, abin da zaka faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine wanda ya maida al'amarin shi zuwa ga Allah, shine mai haƙuri wanda ya maida al'amarin shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ayar haka tace, amma ba cewa ba zaka yi qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kamar yadda da yawa daga cikin mutane suke faɗi a yanzu. Sai sun ce qalu, to qalu kin kenan ba kai ba ka faɗi, su suka faɗi. Tunda Allah ne yake ba mu labarin mumunai masu haƙuri, ya ce in musiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kuma sai ka zo ka ce sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi, kenan ba kai ba ka faɗi. Babu ƙalu a cikin haɗin da zaka yi. Kawai musiba daga ta same ka cewa zaka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihimu salawatu min rabbihim wa rahama, wa'annan su ne suke da tsira daga gurin ubangijinsu da rahamar shi, wa ulaika humul muhtadun, su ne shiryayyu. Ku sani ya ƴan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min muslimin yusibuhu adha min mardin, babu musulmin da wata cuta ko cutaswa ta same shi, ko wata cuta kazanta ta same shi a jikin shi, ko kuma irin wannan dai abin da zai sosa maka rai, fama siwahu da kwatankwacin shi, illa hatta Allahu bihi sayyi'ata. Idan kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya kankare maka zunubanka. Kama ta khuttu shajarata waraqaha, ya ce kamar yanda itaciya musamman a irin wannan lokaci in ta yi girgiza ko iska ta kada, za ka ga tana zub da ganyen wanda suke bushashe, haka zunubanka za su dinga zuba. Ka duba a wannan lokaci za ka ga itace duk suna zub da ganye, to haka zunubanka za su dinga zuba, in ji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka wata sahabiya ana ce mata Ummu Ala radiyallahu anha, bata da lahiya, annabi ya zo gurinta, sai ta ce, yake ce mata abshiri ya Ummu Ala, ya ke Ummu Ala albishirinki, fa inna mardal muslim, shi rishin lahiyar musulmi ya zahaba Allahu bihi khataya, Allah yana kankare mai zunuban shi gaba ɗaya, kama tadhhabu an-naru khabatha adh-dhahab wal fidda, kamar yanda wuta take fidda kazanta Dauda ta zinariya da azurfa. Azurfa ta yi share guda in aka dafa ta, zinariya ta yi share guda aka dafa ta, khabath in kazamtar ta koma share guda. To haka cuta take hudda zunubi daga cikin jikin musulmi. Haka rawahu Abu Dawud wa sahahahu Albani. Wani hadisin kuma ya ce ma min muslimin ya shaku shauka, kai ko da kaya ka taka shauka, inji Rasulullah, babu musulmin da zai taka wata kaya ko kuma abin da yake saman kaya sai Allah subhanahu wata'ala ya kankare mai zunuban shi da wannan. Amma in ya koma ga Allah, amma in ya zamanto mai tauhidi, in ya zamanto mai kadaita Allah, da zai je ya faɗi bai yi ba kiran wani kasun gurmin aljani, bai yi ba kiran wani shehin shi, bai yi ba kiran kowa, caye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam ajaban li amril mu'min, ina al'ajabi, rasulullahi yake cewa iya al'ajabi, subhanallah, ina al'ajabi ya ce da al'amarin mumini, kullu amruhu khairullah, ya ce dukkan al'amarin mumini alheri ne a gare shi. Me yasa ya rasulullah? Sai ya ce wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min, babu wanda yake samu wannan garabasa sai mumini. Yace in asabatu sarra, in tsanani ya same shi, shakar sai ya gode ya koma zuwa ga Allah, fa huwa khairul la, kuma alheri ne a gare shi. Yace wa in asabatu darra, in alkhairi ya same shi ya gode ya koma ga Allah, alkhairi ne gare shi. In tsanani ya same shi sabar, sai ya yi haƙuri ya koma ga Allah. Annabi ya ce kuma shi ya hiye mishi alheri. To da ayoyi da hadisai ba su da kwatankwaci masu yawa wanda suka kawo cewa in dai mumuni zuciyar shi ta sotsu, to Allah ya kankare mai zunubai. Sharaɗin shine ka koma ga Allah, kakka zamanto mushriki, ka koma ga Allah, kakka zamanto mai gama bautar Allah da wani. Mumuni na kirki ya san albishir ne gare shi dukkan abin da ya aikata na musiba kuma da zai same shi kamar cuta, mafi yawansu shi ya janyo ma kanshi. Kai ka janyo ma kanka, sai Allah ya ɗanɗana ma wani abu ka zuƙa, kai ma ka je, kuma Allah ka koma gare shi ya kankare ma. Saboda Allah ya ce wa ma asabakum min musiba, duk abin da ya same ku na daga wata musiba, Allah ya ce fa bima kasabat aydikum, Hannuwanku ta aikata abin, muka ɗanɗana muku shi. Kenan ka koma ga Allah. Wa ya'fu an kathir, akan Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe, ya yafe diyawa daga cikin su. Saboda haka mumuni mai kirme mai ƙarfi khairu min mu'min ila Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumunin mai ƙarfi, ƙarfi na haƙuri, wanda yake haƙuri da jama'ar da suke tare, ya zamna suna cuta mai yana tare da su, bai ya gushewa ya bar su. Annabi ya ce shi yahi alheri da mumunin da za a ɗan taɓo shi. Kai sai an taɓo ka, dole sai an ɓata ma rai. Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sha ɓata mishi rai, yayi haƙuri. To kai waye da zaka ce ba za a taɓa ka ba? A gidanka kanka sai an ɓata maka rai. To idan kai haƙuri ka zamna da mutanen, annabi ya ce kahi mumunin da za a taɓo shi ya bar mutanen. Saboda haka zama da al'umma ni'ima ne, zama da al'umma komawa ne ga Allah. Kuma in kai zuciya ka koma ka bari, ka bar jama'a, to ka buɗe ma shaidan hanya. Babu mumunin da zai ce yayi wani aiki, wata musiba ta same shi, ya ce daman kaza na yi ko kaza. To wannan daman kin da ya ce, annabi ya ce lauƙin nan da ya ce dama, to ta buɗe mai ƙofar shaidan. Yanzu su wasu wasi zai ta zo mishi. Kawai abin da ya same shi ya ce qaddara Allah ma sha'a fa'al. Allah ya kaddara, kuma Allah abin da ya ga dama yake faɗi, yake aikatawa. Mumune na kirki su ne masu komawa ga Allah subhanahu wata'ala, sun san alkhairi ne duk musibar da ta same su. Saboda ula'ika, Allah da zai ba da labari akan ibadur Rahman sai ya ce ula'ika yujzaunal ghurfata bima sabaru. Su ne za a ba su sakamakon aljanna dan haƙurin da suka yi. Kuma a cikin aljanna tahiyyatuhum wa fiha salama, a cikin ta gaisuwar su aminci aminci. Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku suna shiga daga gurin su ko da ina. Me suke cewa? Salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙuri da kuka yi na rayuwar duniya. Fa ni'ima uqubad dar, ma dalla da ni'ima wannan gida mai ni'ima. Ya ƴan uwa musulmi, ka sa a ranka sai an jarabce ka, ka sa a ranka haƙurin da za ka yi Allah ne ya ce ka yi, kuma ɗaukaka darajar ka ce. Ka sa a ranka duk jarabtar da za a ma cewa so ake ka ci jarrabawa, kuma Allah yana ganin ka a cikin bayin shi mumunai da ya jarabta. Ku duba misali, ko da yaushe idan aka tashi zancen haƙuri ana zancen Annabi Ayyuba. Annabi Ayyuba Allah da kanshi mai shaida ya ce inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab. Duk jarabtar da Allah ya mai, Allah ya ce inna wajadnahu sabira, mun same shi mai haƙuri. Ku duba Allah abin da ya ce ma Annabi Ayyuba, mun same shi mai haƙuri, ni'mal abd, ba dalla da wannan bawa namu, madalla ni'ima, ni'mal abd innahu awwab, lalle shi mai mai da al'amarin shi ne zuwa ga Allah. Annabi Ayyuba kenan. Haƙuri kala uku ne, haƙuri kala uku ne, inda zaka gano cewa malamai sun tace hadisai da ayoyi suka nuna mana cewa haƙuri kala uku ne. Na farkon su shine ka yi haƙuri akan bauta Allah. Ka yi haƙuri bauta Allah nan sai ka yi haƙuri za ka yi ta. Sallar asuba kadai da alwala asuba ko wanka da asuba ka tashi ka yi alwala ka je masallaci, wannan kadai jarabta ce. Yanzu a lokacin da kowa yake niyya za ya juma'a masallatai, wasu suna nan suna tabarci a gidajensu, sai an sabko daga juma'a za a tada su, wasu suna gurin hirarsu ko aka buska ba. To kai ka yi haƙuri ka bauta ma Allah, domin bauta Allah sai da haƙuri za ka yi ta, sai da danne zuciyarka za ka yi ta. Ka yi haƙuri shi ne abu na farko, saboda da ka san ladan duk abubuwan da kake samu, duk hasana guda in kai aiki mai kyau, alimka ma 10, alimka ma 700, alimka ma linki linki abin da Allah ya ga dama. Sakamakon abin sai a aljanna, sai a lahira za ka gan shi. Shi ne kala farko ta haƙuri. Kala ta biyu ta haƙuri, ka yi haƙuri akan ma'asiyatullah, ka yi haƙuri kakka saɓi Allah. Me ake ni? Can ka yi haƙuri kana bauta Allah da haƙuri, nan kuma kana haƙuri kakka saɓi Allah. Domin duk mafi yawan saɓo da zunubi kowa ya iya yin shi. Me yasa baka yi haƙuri da tsoron Allah? Ka ɗauki misalin girman kai, kowa ya iya yin girman kai, da ƙwaboro da jiji da kai, da nuna isa, da nuna ma mutane ku ba kowa ba ne, kowa ya iya yi.
Amma me yasa baka yi haƙuri kai kakka saɓi Allah kuma kana tsoron Allah? Ka ɗauki misalin ƙarya, kowa ya iya ƙarya, baki sai ka runtuma ta, ka ba mutane su ji daɗi, ka sa musu nishaɗi. Sai ka yi haƙuri ka danne zuciya tana so ka yi ƙarye. Ƙarya ko ƙanƙannan ce kakka koya ma kanka, ko ma wace iri ce, ko dabba kakka ma ƙarya, ko ka ɗauki wani kwano kana nuna ma dabba, kana nuna mata abinci ne a ciki ta zo don ka kama ta, ƙarya ce kake, to kakka yi wannan. Ka sa a ranka kai ba maƙaryaci ba ne, kuma kai baka ƙarya. Shi kenan in ka kwakwallo ka ta ɗauka, to kai ba maƙaryaci ba ne, sai ka yi haƙuri kakka yi ƙarya. Shi ne sunfi na biyu na haƙuri. Ka duba zina, kowa ya iya laɓewa ya je ya yi zina. Me yasa bai ba? Ya yi haƙuri kai ya yi wannan saɓan Allah saboda tsoron Allah. Ya yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, kada ka yi, ka yi haƙuri kada ka yi. Algiba wannan mima, haka nan yi da mutane da ɓata mutane da ƙullama mutane sharri, duk kowa ya iya. Amma me yasa? Saboda tsoron Allahnka da haƙuri sai baka yin shi. To wannan shine sunfi na biyu na haƙuri. Ka sani ita wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi ya ce an lulluɓe wuta da duk abin da zuciya bata so, kuma an lulluɓe wuta da abin da zuciya take so, an lulluɓe aljanna da abin da zuciya bata so. Kaga irin wannan haƙurƙuran fa, da na farko da na biyun wannan, ka yi haƙuri ka yi bauta Allah, ka yi haƙuri kar ka saba ma Allah, dukkan su zuciya sai ta hana ka wannan. To amma abin da aka lulluɓe aljanna ne da shi, ka yi haƙurin don ka shiga aljanna. Ita kuma wuta, Annabi ya ce an lulluɓe ta da shahawat, shawaice shawaice, zuciyarka ta ɗauke ka wannan shawa, wannan shawa, wannan shawa. To an lulluɓe wuta da wannan, kana idisawa ka bi son ranka, ka bi shawaice shawaicen ka, sai wuta, Allah kiyaye. A wani hadisi wanda Bukhari ya rawaito, an lulluɓe wuta da shawaice shawaice, an lulluɓe aljanna da abin da zuciya ba ta so. Abu na ƙarshe shine na nau'i nau'i na haƙuri, shine kai haƙuri akan aqdarul mu'lima, akan duk wata ƙaddara wadda ta so sama rai. Ka sani duk wani bala'i wanda Allah subhanahu wa sabko yana da sababi, shine komawarka ga Allah da kaskancinka zuwa ga Allah. Kuma yana da abubuwan da ka janyo ma kanka, idan ka fasa ka koma ga Allah, sai Allah ya ɗaukaka ka ya kankare ma zunubanka. Kuma ka sani duk zunubi, duk musibar da ta zo ma ka bi wannan hanya, to sai Allah ya baka lada akan ta, sai ya kankare ma zunubanka. Ka sani ya ɗan uwa musulmi, shi mumuni rahama ne da alkhairi da hikima a cikin dukkan musibar da za ta same shi, kuma ɗaga darajar shi ce zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Ku sani babu musibar da za ta samu a cikin rayuwa sai da izinin Allah. Allah ya san da wannan. Wa man yu'min billah yahdi qalba, duk wanda ya imani da Allah, Allah zai shiryar da shi, ya shiryar da zuciyar shi. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah mai sani ne, ya san komai abin da kuke aikatawa. Saboda haka haƙuri kala uku wannan, ka ɗauke su ka dinga yin su, za ka samu falahi, ka samu aljannar Allah. Amma ƙosawa da zajar da nuna kai ba lahiya ba ne ba, kai ba isa ama kaza ba, to wannan ƙofa ce ta shaidan, kan nisance ta. Allah shirye mu. Ya Allah, ka ƙara mana haƙuri a cikin addininka. Ya Allah, ka sabko mana zaman lafiya a ƙasarmu da ƙasashen musulmi. Ya Allah, wanda ba su da lafiya daga cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Masu neman aure, Allah ka ba su daidai da su. Masu neman jari, Allah ka ba su. Ya.